Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Yanzu wanda yake cewa zai riƙe gwamnatin ƙasa shine social media ta fara tsoratar da shi.
Wannan iya ƙungiyoyi ne fa aka tara, ba wai kira ne na duk jama'ar gari ba a jam'iyya.
Matasa, yana da kyau a je a nemi tarihin Najeriya nan, a nemi tarihin arewacin Najeriya nan tun kafin zuwan Turawa.
Yo ai zamani ne canza, ƙasa ta canja, al'umma sun canja, yanayi ya canja, yanzu fa ba abin da ake yi a duniya in banda canjin zamani na matasa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tuni dai aka fara samun faɗin faɗa tun bayan da kwamitin Majalisar Dattawan Ƙasa ya gayyace ministar jin ƙai da walwalar jama'a Hajiya Sadiya Umar Faruk domin dai kare kasafin ma'aikatar ta, wanda yayin wancan gani aka bayyana cewa ministar ta zargi ministar kuɗi Hajiya Zainab Ahmad da yi mata tushe har na sama da naira miliyan 200,000 a cikin kasafin waccan ma'aikata. A yayin wannan zama dai guda cikin mambobin kwamitin majalisar, Sanata Elisha Abbo, ya tambayi Hajiya Sadiya ko ina aka kwana game da waɗancan kuɗaɗe, sai ta ce tabbas akwai ayyukan da ma'aikatar jin ƙai ta shirya, amma dai ba a kai ga sakin waɗancan kuɗaɗe ba, kuma ta yi mamakin yadda aka ninka yawan su har sau 10. Ko da dai a bayanin nata, ministar ta jin ƙai Hajiya Sadiya Umar Faruk ta ce za su nemi bayanin yadda aka haihu a ragaya, alabashe ta sanar da kwamitin majalisar halin da ake ciki. Yanzu haka dai kwamitin majalisar dattawan ya yi sammacin ministar kuɗi Hajiya Zainab Ahmad domin zuwa tare da bayar da bayani kan waɗancan kuɗaɗe da suka haura naira miliyan 200,000 wadda ministar ta jin kai ta nesanta kanta da su. Sai dai kuma duk da wancan batu, gwamnatin na cewa har yanzu tana nan kan bakarta na ganin ta gudanar da sahihin zaɓe a shekarar 2023. Ministan yaɗa labarai Alhaji Layi Muhammad shine ya shaida hakan, inda ya ce tuni gwamnatin ta kammala duk wani shiri domin ganin zaɓen na 2023 ya kammala cikin kwanciyar hankali da lumana kuma gamsashe ga 'yan Najeriya. Wala Allah kuma hakan ne ya sanya jam'iyyar ta APC gudanar da wani tattaki domin dai nuna goyon baya ga takarar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a nan Kano. Wancan taro dai za a iya cewa ya ɗauki hankalin mabiya jam'iyyar NNPP, wanda babban Alhaji Sagagi ke cewa babu yadda za a yi wancan batu ya ce Talata da Laraba ba tare da sun tsoma baki ba.
Ina so in gaya wa al'ummar Najeriya, Tinubu ya gaya wa manema labarai ya daina magana a social media, mutumin da ya fito takarar shugaban ƙasa. Yanzu wanda yake cewa zai riƙe gwamnatin ƙasa shine social media ta fara tsoratar da shi, ta fara razana shi, ya ce jininsa yana hawa, wannan shi zai riƙe maka Najeriya? Malam, ba za
Amma ya kafa hujja da abin da ya sa idan ya kalli social media din jinin nasa yake.
To ya kafa hujja, Kwankwaso me ba a yi masa a social media? Me ba a yi wa ɗan aljanna in Allah ya yarda shugaban ƙasar Najeriya Kwankwaso a social media? Yanzu ba gashi sun zo sun ce za su yi taron mutum miliyan 1 ba, sun zo sun yi taro. Ina so in gaya maka taron nan da suka yi. Yanzu wannan ba hula ce yaluwa nake nuna maka ba? To wannan hular yaluwa akwai girin, akwai fara, akwai ashkala, akwai baka, akwai maru, haka suka yi farashi farashi, kowace kasa da irin kuɗin da za a baka. To
Amma babban Alhaji, Bahaushe ya ce wai burin maji haji sallah, an dai taron.
To daga ƙarshe ma sun ɗauko mutane, ni mutanen Neja da suka zo taron Tinubu na Bafa Babba a unguwarmu suka sauka a unguwarmu.
Menene hujja?
Ni ne shaida, ni nake gaya maka, babban Alhaji ne fa yake baka wannan labari. Kuma kuɗin da suka ce ma za su biya daga ƙofar gidan sarki zaka daba a ƙar zaka tafi zuwa filin su kuwa a naira 700, wallahi wasu ba a basu ba.
Me ya tabbatar ma da cewa kuɗi suka biya kuma naira 100?
Wallahi sai dai ka ce Ubangiji Allah ya raba mu da talauci, amma wallahi ina so in gaya maka talauci ne yake janyo haka. Rabi'u Kwankwaso taransa ba ma ba da ko kwabo, ba ma cewa da kowa za mu bashi kuɗi. Yau gashi sun yi taro, wannan taron ayya Wayyo Allah, jama'a Kwankwasa ne wallahi ba za su kai labari ba.
jama'a. Ko dai razana ku suka yi.
Shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum kenan, Honorable Babban Alhaji Sagagi. Sai Dai kuma duk da wancan batu, 'yan jam'iyyar APC irin su Sani Dumus Tarauni na cewa wancan taro ya nuna ƙarara 'yan Najeriya sun gamsu da salon kamun ludayin jam'iyyar APC.
Dandazon ɗimbin jama'ar da muka tara a ranar Lahadin nan, wanda mai girma MD Baffa na Karota ya tara al'umma da ƙungiyoyi haka, to wannan ina son mutanen gari su sani cewa wannan iya ƙungiyoyi ne fa aka tara, ba wai kira ne na duk jama'ar gari ba a jam'iyya. So don haka alhamdulillah ina yi wa mai girma Sanata Barau Jibrin godiya da jinjina da imin hasa uku ganin organization da ɗimbin al'umma magoya bayan da nazo da su, tawaga da nazo da su yake jinjina mun. To ina masa godiya, ina masa fatan alkhairi, Ubangiji Allah maimaita masa kujerarsa. A so mai girma Sanata Barau Jibrin, wannan ƙungiya dama taka ce, kai ɗin nan kai ne ubanta, kai ne ruhinta, asalinta ta faro tun daga gare ka. To alhamdulillah muna gode maka sosai, Allah ya baka nasara a zaɓen nan za a yi a 2023. Amma nake yi wa ƙara yi wa MD godiya a irin yadda ya tara kungiyoyi, wannan kyaututtuka da aka ba kungiyoyi yan uwanmu, mu mun yi farin ciki da wannan ƙoƙari da aka yi masu, aka ba su award. To mun gode, domin mu ma abin ya ƙara mana karsashi da ƙwarin gwiwa cewa nan gaba kuma ma za mu sake ƙoƙari mai doubling effort din, ma'ana mu ƙara ƙwazo akan ƙwazon da muke da shi, dan ganin cewa wata rana kuma mu ne za a ba da yardar Allah.
Misali, wani bincike kuka yi kuka gano cewar wa'inda kuka tara din su ne al'umma da suke yin zaɓe, sukan kai ɗan takara ga kujerar da yake da buƙata?
Alhaji, abin da nake son ka gane ka sani, akwai rijista da aka yi tabbatar cewa duk wanda zai rijista sai ya nuna kansa, ya tabbata cewa ɗan jam'iyya ne da katin zaɓen sa, an tabbatar mai yin zaɓe ne. To wannan iya ƙungiyoyi kenan, balantana mu ɗin nan fa, mu ƴan ƙungiyoyin nan da kaga an tara, mu ne za mu je mu ebo al'ummar gari magoya bayan mu, masoya gwamnati, masoya jam'iyyar APC, domin mu zo mu dangwala ƙuri'a.
Sani Dumus kenan, shugaban ƙungiyar Gawuna Garo Barau Youth Awareness Forum. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya Nasiru Babakato ke tallata tsarin jam'iyyar ta APC, musamman yadda suke samun goyon baya daga al'ummar Kano.
Inda aka fitar nasu su Gawuna da kuma in takamar sanata da Kano Santarar Sanata AA Zaura da Allah mai jiran gado. Wannan tsarin da aka to a jihar Kano, yau jihar Kano Gawuna Garo suna kamshi ɗan goma a jihar Kano, shugaban jam'iyya aiki ke babu dare babu rana. To wannan muke gode mai girma gwamna inda ke jajirce. Yau jihar Kano kowa ya san ABC ake a jihar Kano. To wannan tsarin da yawa ya nuna amsa cewa da Allah Gawuna Garo Tinubu su ne amsa a Najeriya.
Duk da ana ganin cewar ana zargin yayi shakulatan bangaro da gaba ɗaya da ake tafi da ita siyasar, ana ganin kamar baya sa hannunsa a ciki kamar yadda ake zargi.
Alhaji, mai girma gwamna fa ɗan siyasa ya grassroots. Yau Alhaji a jihar Kano, a arewacin Najeriya, ba ɗan siyasa ɗan siyasa ɗin sarar Ganduje sai sa yau APC a Najeriya ƙarshen wanda ke yi. Da wannan a madadin coordinator Murtalan Bello Ɗorayi, coordinator iya Zaura, muke yi godiya ga ƴan kwamitin mu na ƙaramar Kogwale, muke godiya ga shugaban jam'iyya ɗan sarki Jiga Sarki, muke godiya shugaban Kogwale da ta kashe Iso da ga Ganduje, muke godiya ga shugaban jam'iyya Malam Umar Yusuf Kashe Kobo da ƴan kwamitin mu na AA Zaura, Sanata Zaura da Allah shi ne sanata Kano, domin sanata AA Zaura ya wani tsare-tsare, domin za mu tura sanata wanda yake da riƙe amana, wanda yake alƙawari, wanda ya yi aikin alheri kan ya sanata. Idan ya sanata zai tsura da aikin da alheri zai ninka su. Da wannan muke godewa mutanen ƙarfi Kogwale inda aka yi da APC, aka yi jagoranci ɗan sarki, aka yi da APC ta aiki, gwamna ya aiki. To wannan muke godewa al'ummar jihar Kano irin ɗan takarar mu ita ƙarshen ɗan goma da Nasiru su Gauna da Murtala Nasiru da Jima Garo, matashi na matasa.
Ana ganin alamu na zaɓe shine al'umma, kuma ana ganin taron da kuka yi ana jifan ku da magana cewar gaba ɗaya ba ku tara al'ummar da ya kamata a cewa inda za su kai ku ga mafarkin ku ba.
Wayannan mukiya ne masu ne, amma Alhaji duk Hassan an hasada ya san matasan Kano suna ABC, matan Kano suna ABC, da Kano suna ABC, domin Gawuna mai adalci ne.
Nasiru Babakato kenan daga tsakar gidan jam'iyyar APC. Sai dai kuma a gefe guda ita kanta jam'iyyar na ta littafi wato ADP na ci gaba da nata motsin, musamman batun tallata ɗan takarar gwamnan Kano Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, kamar yadda Abubakar Bararo ke faɗi.
Har gobe ba za mu yi jinkiri ba, ba za mu gajiya ba, ba za mu fasa ba akan abin da muke yi. No regret, no surrender, no wasting time akan tallata Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa akan wannan kuduri da ya ɗauko wa al'ummar jihar Kano. Muke zuwa muke tallata shi domin al'umma su ga matashi na matasa wanda zai taimaki al'ummar jihar Kano.
Ina bayanan da ake na cewar shi kansa kamar ya janye, ma'ana duba da wata abubuwan da ake yi a bayan yanzu duk ba a yi.
Wanda ya janye ga abubuwa suna ta kankama. A nan ma nake son in haskawa al'ummar karamar hukumar Tarauni ga Shamsu irin abubuwan alkhairin da yake. Yanzu ka duba ka ga a babban giji irin kwatar da aka riga aka yi musu tamfatsetsiya, abin alkhairi mai kyau. Bayan wannan ka tafi ƙauyen Alu, ga kan famfuna, ga burtsatse da ya shi fa wannan bawan Allah da kake gani Shamsu, billahi allazi la ilaha illa huwa, unguwar su ma an ka shiga dai ba ka ce gidan su dan aljanna ba, ba za a kai ka ba.
Wannan shine karo na nawa aikin dai?
Karo ga su nan da yawa, bai taba fitowa takara ba, a wannan karon ya Fito takara ta jam'iyyar Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ADP. Daga nan ma mu tsallaka Kumbotso, ka duba Abala irin abubuwan da ike yi na alkhairi da kyautatawa al'umma. Waldan Abala, waldan Abala, waldan.
Ka ganin watakil duk suna wannan aikace-aikacen da kake faɗa ne na ganin cewar suna da buƙatar al'umma a lokacin zaɓe?
To al'umma da abin da ya gani fa ina gaya maka akwai buƙata a cikin sa. Billahi allazi la ilaha illa huwa da kake gani ko a yanzu a ƙaramar hukumar Binni mutukar ba ɗau Honorable Alhaji Aminu Aikos Sharaɗa aka yi ba, gishiri ba kai farin banza ba, akwai matsala duk wannan aka tsara a ƙaramar hukumar Binni. Ina gaya maka saboda wannan mutumin, wa'annan mutanen duk da ka ji na lissafo maka su ne suke da aqida Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Abubakar Bararo Sharaɗa kenan, wanda gusawarsa ke da wuya sai ga Comrade Al'amin Lamido na tallata nasa gwanin, wato dai ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADC, Shehin Malami Malam Ibrahim Khalil.
'Yan kasuwa da muke da su, kowa ya san gudunmawar da Malam Ibrahim Khalil ya ba 'yan kasuwa, gudunmawar Malam Ibrahim Khalil akan al'ada, gudunmawar Malam Ibrahim Khalil game da malamai, gudunmawar Malam Ibrahim Khalil game da mata, gudunmawar Malam Ibrahim Khalil game da matasa. To lokaci yayi da mutane al'ummar jihar Kano za su fito su ba Malam Ibrahim Khalil ƙuri'a su 100%.
Ina batun gudunmawarsa kuma a siyasance?
Malam Ibrahim Khalil ya bada gudunmawa akan siyasa tun daga lokacin da mutanen Kano suka shigo cikin siyasa sosai cikin da Malam Ibrahim Khalil ya bada gudunmawa fiye da yadda kake tsammani. Duk wani ɗan siyasa zaka ji in zai gaya maka alkhairin malamai, zai gaya maka alkhairin Malam Ibrahim Khalil.
Wasu kan ce Malam Ibrahim Khalil ya saba fitowa irin wannan, amma kuma daga baya sai a ji kamar ya janye wa wani. Wannan karan anya shi ma ba zai zama kamar irin wancan lokacin ba.
Ai jayin da ka ji maganar da hirar da aka yi da shi, a zaka tabbatar da cewa malam ya fito, sannan kuma in ka ya fito da gaske za a yi wannan takara, sannan kuma in ka kalli manufofinsa zaka ga babu wani ɗan takara da ya fito da manufofi wanda babu wani ɗan takara da ya fito da Gasu nan kamar su ta harkar yadda za a yi tattalin arziki, ga muhalli, kiyaye doka da oda, gasu nan harkar ilimi zaka ga malam akan al'ada ma in ka ji yadda yake maganganu zaka san Malam Ibrahim Khalil ya fi kowa cancanta.
Kamar waɗanne irin manufofi?
Tun daga kan harkar koyarwarsa zaka gane cewa akwai sauƙi a tattale da lamarinsa. To ina mai tabbatarwa da al'ummar jihar Kano akwai alkhairi a cikin Malam Ibrahim Khalil, ya kamata a
Comrade Al'amin Lamido kenan, matashi a tsakar gidan jam'iyyar ADC. Nan gaba kaɗan za mu leƙa batun sauke nauyin wakilcin al'umma, amma gabanin nan bari mu leƙa kudancin wannan jiha, inda aka jiyo ɗan takarar majalisar dattawa Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila na wata ziyarar neman goyon baya ga mazaɓin yankin 171. Kuma yayin ziyarar da ya kai mazaɓar Ba'awa, an jiyo Basira Alhassan na wasu jawabai.
Gaskiya alhamdulillah mun ji daɗi da wannan ziyarar da aka kawo mana wannan gari. Tun da muke wallahi ba wani ɗan takarar da ya taɓa zuwa wannan mazaɓa Badara Kawu Sumaila. Da haka muna godiya kuma muna gaya wa Kawu, ku gaya mai wallahi mazaɓar Ba'awa mun shirya zaɓe ma mu mun shirya mun gama insha Allah. Ya ba mu gudunmawa a harkar maulidi ₦100,000. Da jama'a muna roƙon addu'a a taimaki bawan Allah da Allah Annabi. A yi mai addu'a ko a ina ko a masallatai, a yi addu'a 'yan takarar namu Allah taimake su, Allah ya ba mu sa'a, Allah Ubangiji kai mai su da lafiya.
Kammala jawabin Basira Alhassan ne kuma sai ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar da nasa jawabin.
Bari in fara da godiya a gare ku saboda jiranmu da aka yi tun da safe har yanzu nan. Wannan ya nuna irin zato da mutane suke yi akan wannan tsari namu cewa in Allah ya ba mu nasara za mu zo da canjin da zai canza canji, canji na alkhairi in Allah ya so ya yarda. Tun da muka fito da safe jama'a suke ta tare mu, a shigar da mu wannan gari, a shigar da mu wannan gari domin mu shiga mu gaisa da su. Na faɗa, ina sake faɗa, dalilin da ya sa muka yanke shawara mu bi mazaɓinmu guda 171 da suke Kano ta Kudu, mu gaisa da mutane, mu ga halin da suke ciki, mu gabatar da kanmu a wajensu, mu roƙi alfarmarsu ranar zaɓe su zaɓi wannan jam'iyya tamu ta NNPP. Mu mun san Allah shi yake yi, amma Allah yana yi ne ta hanyar sababi. Sababin nan kuwa shine mutane. Mutane kuma suna da girma, suna da mutunci, suna da karama.
Ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu kenan a jam'iyyar NNPP, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Kuma a dai wannan jam'iyya, Lawan Sofe ɗan masanin Gaya na cewa dambarwar da ke faruwa tsakanin ahalin siyasar kudancin Kano akwai buƙatar su ja hankalin wasu 'yan siyasar yankin.
Su ukun nan da Mamuda Tajo da majalisar jiha da Dr. Gari Tijjani da majalisar tarayya da Abdulrahman Kawu Sumaila ɗan majalisar dattawa sun faɗa, sun yi alƙawari, sun cika. Kuma haka muke so can dattijo ya faɗa ya cika. Wannan shi dattijan taka shi da farin gemu. Kuma na yi mamaki, wani zamar hukumar gai muna ganin kamar girma ya kama shi, sai muka ji shi ya zo ya ta bahani. Wannan muna kira ga hukuma ko to su yi ta abin da hukumar zaɓe ta kan saka yi, sannan a zo na ɗaya ba ka ɗauna ɗan mutum kurin zo ya ta bahani a rediyo.
Sakil wani sai ya ce kenan ba kwa so a soke ku ta yanayi na siyasa wanda kuma ana je ku lokaci zuwa lokaci kuna
Ai ba magana maganar sarauta gita da girma ta da mutunci ta da daraja. Iya ta zancen da ba haka yake abin da ya burge ki. Yo ai zamani ne canza, ƙasa ta canja, al'umma sun canja, yanayi ya canja. Yanzu fa ba abin da ake yi a duniya in banda canjin zamani na matasa.
Batuwa ke na cewar fa har yanzu a wannan ɓangare naku na Kano ta Kudu fa har yanzu kuna cikin tsaka mai wuya na ɓangaren jam'iyyar APC da sauran jam'iyyu da za ku tunkara.
Muna cikin tsaka mai domin dai jagorancin kai da gudun satan da yake kai yanzu yana gana mana azaba, ba a san irin azaba da domin ne babu aikin fari babu na baki.
Amma ina al'umma da suke zuwa suna cewa a shekarun da ya kwashe a wannan kujera ya musu abin da ya kamata.
To yanzu ake zan ba kai dan jarida, ka shiga rediyon duk da ke jihar Kano ka lissafa mutum 10 a cikin sati ɗaya tak wanda suka zira ya ba ka riga, sannan kuma ka lissafa mutanen da suka yi ba kawo da yake neman kujera. Wannan na baka assignment ka je kai.
Ba wai ga Lawan Sofe Gaya ba, hatta a tsakiyar Kano Idris Jibrin Kwankwason Dukawa na jefa ƙalubale ga ɗan takarar ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam na jam'iyyar APC, Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso.
Sai da mu mun san dai a tarihin Kura Madobi Garin Malam bai taɓa cin zaɓe ba dama. 2003 ya yi takara a PRC, mun san ƙuri'a nawa ya samu. Kuma yanzu yana ta cika bakin wai shi zai ci zaɓe, shi zai ci zaɓe. Don mu mazaɓan mu aƙalla ma mazaɓan mu ta Dukawa, Musa Iliyasu ya haura shekara 20 bai je ta ba. Wai sai wannan karan na gaje ko takalminsa ya manta ya tafi ɗauka, ban san me yasa ba, amma ya sani ɗan gado fa sai ɗan gado.
Amma ina nasarorin da ya samu a baya, an yi a ce bai taɓa cin zaɓe ba.
To ina nasara kan toma yayi, ai kawai magana da ya rediyo ne fito ya tafi.
Amma fa yana fa ƙaramar hukumar nan ya tallafa wa gwamnatin jihar Kano ta yi nasara a zaɓen 2019 da ya gabata. Kaga ya ci zaɓe kenan.
A ina ta ina ta zaɓe, ya da cire ban kaura dai, amma
Wace kujera kuke da ita a ƙaramar hukumar Madobi?
Wace kujera muke da ita?
Wanda kuka ci zaɓe ba?
To ai wannan misali, ai ita wannan magana cin kujera ta Madobin, ai ba mu muka ci kujera tunda Allah ya ba mu Madugu a Madobi, ai ba ma magana wai a ce.
Amma duk da shi ɗin cin kujerar ya gagare ku.
Wani irin ci ne ba mi ba? Ai a jihar Kano mun ci zaɓe. Ai mu dan haka dan Kwankwasiya muna ta wannan alfahari a koda yaushe. Kuma ina tallatan yan takarkaru na Zakariya Garin Malam da Yusuf Umar da Yusuf, in Allah da shi zai bashi ruwa, babansa ya kada Musa Ilyasu, shi ma Yusuf dan zai kada shi.
Amma ga mai misali za a iya tallata ɗan takarar wato wani abu da ya wanda yake al'umma suka amfana.
Ai duk wannan yan takarkaru na guda biyu gaba ɗayan su zuma ce farar saƙa, gaba ɗayan su kowanne ayyuka na alkhairi ba zan iya lissafa ma a ɗan wannan filin ba.
Misali ko da ɗaya biyu haka.
Ai shi kansa Zakariya ka sani dakta ma muke ce masa.
Daktan menene?
Na ilimi ne, mu mun sani. Shi ma kuma wannan dakta ne, Dakta Yusuf Umar Datti.
Shi ma ba Dakta Musa Ilyas Kwankwaso sunan shi.
Wani oke da nasu dakta, ai ba na wani abu ba ne. Wannan fa idan yana turanci yanda ka san baturen Ingila, Yusuf yana maka turanci haka zaka
To an ce ma shi bai iya furta yaren turanci.
Ya ka taba ji yayi?
Amma in ta kama ba a
In ya taba yi zan iya sa kuɗi mai ciwo a gidan rediyo ko ina aka ji Musa Ilyas ya kalma bi ta turanci.
Zuwa ake kawai ko ina a kama turanci ko kuma sai inda ka je kamata.
Ina ai in dai ka isa zaka yi kawai zaka yi, karkara ake kai shi dama.
Idris Jibrin Kwankwason Dukawa kenan na jam'iyyar NNPP. Kuma da yake batu ake na majalisar tarayya, ɗan takarar ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Khalid Shatima Mai Taskira ya kai wata ziyara mazaɓar Ɗan Maliki, har ma muka jiyo Kawo Ali na cewa sun gamsu da tafiyar jam'iyyar PRP.
Babu abin da zan cewa Allah sai godiya. Khalid, ka kwanta kai murna kai farin ciki. Ba mu ne muke ba, Allah ne yake yi. Kowa ya san Dan Maliki. Idan muka ce muna mune, in ba mai ba mai. Wallahi tallahi mu ne wanda muke kwana zumbur a cikin firamare har gari ya waye. Na rantse da Allah sai mun jira an raka ta wannan. Insha Allah zuciyar mu ɗaya ce, za mu mara ma baya 100%. Matasa ne zunzurutunsu a nan gurin, za mu jajirce.
Bayan kammala jawabin Kawu Ali ne kuma sai shi ma ɗan takarar majalisar tarayyar ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Khalid Muhammad Shatima Mai Taskira ya nasa jawabin.
Matasa, yana da kyau a je a nemi tarihin Najeriya nan, a nemi tarihin arewacin Najeriya nan tun kafin zuwan Turawa da bayan zuwan Turawa. Bature ya zo ya same mu da ilimin mu, Bature ya zo ya same mu da addinin mu, Bature ya zo ya same mu muna da tsari na shugabannin gargajiya, ma'ana traditional rulers.
Sarakuna kenan aka murƙushe ƙarfinsu. Daga nan aka fara samun matsala. Da ko baƙo ne ya zo gidan wani, za a ga wa mai unguwa, wani an yi baƙo mai suna kaza ya zo waje kaza, zai yi kwanaki kaza da sauransu. Amma yanzu fa yana cikin manyan ƙudurorinmu mu tabbatar cewa sarakunanmu na gargajiya an ba su wani aiki a cikin tsarin mulki, aiki wanda zai dawo da martaba da kimarsu in Allah ya yarda da darajarsu, domin wannan yana da nasaba da lalacewar yadda al'amura yanzu muka samu kai, har ga waccan magana ta tsaro da aka yi min tambaya akan ta cewa me za mu yi akan harkar tsaron nan. Basarake ne za a gan shi da mutum wajen 20 a bayansa ana ranka ya daɗe, iya tare da sarkin kaza a gidansa, sarkin kaza, sarkin ƙofa, sarkin kaza, maji daɗi, maji kaza, amma kuma kana bashi albashin 50,000 ko 60 ko 70. Ya zai da waɗannan mutanen? Ya za idan wani abu na rashin gaskiya ya zo da zai ga zai samu miliyan 1 ba zai shiga ciki ba. Saboda haka dole ne a dawo musu da martabar su, kuma a musu wani tagomashi da za su iya riƙe kansu, su riƙe mutane, su riƙe talakawa, su yi aikin da yake gaban su. Wannan na tabbata iya wannan kaɗai zai ƙara inganta harkokin tsaro a Najeriya.
Honorable Khalid Muhammad Shatima kenan, ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma dangane da batun sauke nauyin wakilcin al'umma, an jiyo Alhaji Garba mai kwaɗo da linzami na cewa in dai batu ake na jajirtaccen wakili, to fa Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya ciri tuta a batun ayyukan ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Dangane da ayyukan da imana farkon hawansa ɗan majalisa lokacin yana sifika, yayi mana kwalta daga ƙarfi ta je Rano, ta je Ririn, ta je Kibiya, ta tafi Sumaila, sannan izo igina mana makarantu a cikin ƙaramar kuma Bunkure, ya gyare-gyare aza, kuma sannan zai mana aikin hanyar Gwamma. Allah ya sa aka samu tasgaro, tunda in yayi gwamnati ba za ta ji daɗi ba. Ya turo sabaya suka datse suka hana, kamar yadda ya hana aikin hanyar Barkun zuwa Kumurya wacce aka dakatar da ita, amma yanzu an ci gaba. So ni ina jan hankali ga 'yan siyasa su riƙa zaɓar mutumin da zai musu aiki, ba wanda zai ba su kuɗi ba. Wanda zai baka kuɗi kai kaɗai zaka cinye, wanda kuma zai maka aiki wannan shine 'ya'yanka da jikokinka da family ɗin da kake da su har illa masha Allahu za a mora. So saboda haka nake jan hankali ga 'yan siyasa su riƙa zaɓar cancanta. An yi yayi mun gani, an taka an taɓa, an komai komai ne an gani, ba wanda zai kushe Alaska. Saboda haka duk wani propaganda da wani yawo da wani mai shi wai mai zanna, to gaskiyar magana mutane su yi hankali. Hausa suka ce da tsohon gini gwamma yaɗe, saboda haka mutane su yi hankali, musamman Gwamma da Bono. Ba dan an taɓar da mu ba, gwamnati ta hana ba, wallahi da tun ana mana hanyar nan da ta miƙe daga Gwamma zuwa Bono, daga nan tun daga Bunkure ta tashi ya zuwa Bono har ta bulle har Luran. Saboda haka tunda ya samu faction da gwamna ya dakatar da aikin. Saboda haka na ji hankali ga 'yan siyasa su tsaya su zaɓi Kabiru maimaita ya zama ɗan majalisar tarayya, dan Allah ya ba mu sa'a ma ya zama shugaban majalisar tarayya, sannan in Allah da za a zo a mana aiki.
Alhaji Garba kenan mai kwaɗo da linzami daga yankin ƙaramar hukumar Bunkure. A dai wannan ƙaramar hukuma, kansilan mazaɓar Kulluwa, Honorable Umar Ubale na cewa sun gamsu da nasu wakilcin a zauren majalisar dokokin Kano.
Haziki, jarumi, gogaggen ɗan siyasa, mutumin arziki, wanda tunda muke ɗan majalisa a ƙaramar kuma Bunkure ba mu taɓa ɗan majalisa ɗan baiwa mutumin kirki kamar Muhammad Uba Gurje ba, wanda yake bawan Allah nan yana kan kujeran nan da kansa da hannunsa ya ce ya haƙura ya bar wannan takara bisa sahalewar jagora Professor Yahaya Isa Bunkure, bisa sahalewar mai gidan ruwa Abdurrahman Umar na Dabo Katafila sarkin aiki, da shi kansa zababben ɗan majalisar mu Muhammad Uba Gurja, suka sahalewa Honorable Muhammad Sani Ubashiye cewa sun yarda sun sahale yayi wannan takara a jam'iyyar APC. Bawan Allah nan tunda ake yin ɗan majalisa a ƙaramar hukumar Bunkure da ma jihar Kano baki ɗaya, ni dai ban taɓa jin ɗan majalisa irin Muhammad Uba Gurje ba. Mutumin nan ya sa wuƙa ya farke aljihunsa, ya fidda duk kuɗin da yake jikinsa, ya ce ko za su ƙare sai dai su ƙare, zai kashe wa al'umma a ƙaramar hukumar Bunkure kuma dan a zaɓi jam'iyyar APC. Duk wanda yake ƙaramar hukumar Bunkure ya san Muhammad Uba Gurjiya mai shanu mutumin arziki ne, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suke tallafawa jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Yau mutumin nan kwanan nan a duniya ta ji, al'umma sun sani, ya zo ya yi empowerment na motoci, ya zo ya raba taki, ya raba kuɗaɗe. Sannan mutumin nan ya tabbatar da al'umma cewa wannan empowerment farawa yayi, za su fara empowerment wanda kimanin mutum 17,000 za su amfane shi daga nan har zuwa zaɓe. A muna gode wa Allah, muna gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ba wai ga Honorable Umar Ubala ba, shi ma dai Sunusa Hafizu Aliyu ya ce salon kamun ludayin Honorable Muhammad Uba Mai Shanu ya nuna ƙarara al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure sun yi dacen wakili.
Bisa irin aikace-aikacen alkhairin da na ji labari Honorable Umar Ubala Musa ina faɗa kansilan Kulluwa, a gaskiya wannan abu da kansilan mu na Kulluwa yake faɗa gaskiya ne, zahiri ne, ya faru a gaske, domin ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka rabauta da wannan empowerment na 20,000 20,000.
Wanda yanzu aka soma mun fara shi kenan, dan majalisa ya tabbatar mana da yanzu ya fara domin ganin cewar jam'iyyar APC ta yi nasara a ƙaramar hukumar Bunkure da ma wannan 20,000 20,000. Kana kuma hawa yau bai gajiya ba, i kawo sababbin motoci ya raba sama da guda 10 a ƙaramar hukuma ta Bunkure, ga injinan ban ruwa wanda ni daman ƙaramar hukuma ta ƙaramar hukuma ce duk wanda ya santa ta manoma. An zo an sauke waɗannan injina domin me mu samu mu yi noman rani da shi da kuma takin zamani domin me domin mu girbi yabanya mai amfani. Da wannan nake fatan samun nasara a jam'iyyar mu ta APC, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zama gwamna, Murtala Sule Garo ya zama mataimakin gwamna. Ina mika saƙon godiya ta ga shugaban karamar hukumar mu na Bunkure, Honorable Abdul Umar Nadabo Barkun. Kana ina mika saƙon godiya ta ga Professor Yahaya Isa Bunkure da sauran jagorori na karamar hukumar Bunkure waɗanda lokaci ba zai bani dama in gama lissafo su ba. Godiya ta ga zababben ɗan majalisa na jajirtacce hard worker Umar Ubala Musa Kulluwa.
Sunusi Hafizu Ali kenan, ɗan siyasa daga yankin ƙaramar hukumar Bunkure, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.